Lokaci yayi da ya kamata kowane ɗan Najeriya ta da bindiga. Tunda manya dai mun gado ba ta tamu suka yi ba, ta kansu suka yi. Gidan kowane babba ka zo zaka iskan mala'iku mobile da sojoji wanda kasan mala'iku. In ya fito, na taɓa haɗuwa da wani gwamna, ba gwamnan Sokoto ba ne, wata jiha dai mai maƙwabtaka da mu. Ya shigo garin nan wata rana, in Allah ya so gaba gare akwai motocin jami'an tsaro biyar, baya gare shi akwai motocin jami'an tsaro biyar. Duk shi ɗaya suka fako, tunda rayuwa ce ta fi tamu. To kaga tunda mu ba mu da masu hakonmu, to me a kariya gare mu? Addu'o'in nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar na neman tsari, sannan ka tai duk inda bindiga ta kai, kai ƙoƙari ka zaɓi. Ƙala ya ce faɗi fi annaruhan, annabi na karanta wannan addu'ar sai an ka kashe wutar da sun ka zo da ita. Ba an ce wani kangararren aljani ya riƙu yula ta wuta akai ya ƙone fuskar manzon Allah ba. Annabi na karanta wannan addu'ar sai wutar ta mutu. Wa hazamahumullahu tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya wace su. Sauran aljanun Allah ya sa mala'iku an ka wace su. Don mu ma kenan wannan addu'a ya kamata mu riƙa. To jama'a, muna da waɗannan addu'o'in. Kaga aljannu ne sun kayo aga ya zo su kashe manzon Allah fa. Annabi na karanta wannan addu'a, Allah ya bashi kariya, wace mai su. Ina ga mutane? Don haka kidnappers ɗin nan babu su da magani illa addu'o'i. In ka yi addu'a, in sun ka taso ma sai Allah ya sa mala'iku su make su. Amma ka zanna firi falo, baka da addu'a, kun baka da bindiga. Lokaci yayi da ya kamata kowane ɗan Najeriya ta da bindiga. Tunda manya dai mun gado ba ta tamu suka yi ba, ta kansu suka yi. Gidan kowane babba ka zo zaka iskan mala'iku mobile da sojoji wanda kasan mala'iku. In ya fito, na taɓa haɗuwa da wani gwamna, ba gwamnan Sokoto ba ne, wata jiha dai mai maƙwabtaka da mu. Ya shigo garin nan wata rana, in Allah ya so gaba gare akwai motocin jami'an tsaro biyar, baya gare shi akwai motocin jami'an tsaro biyar. Duk shi ɗaya suka fako, tunda rayuwa ce ta fi tamu. To kaga tunda mu ba mu da masu hakonmu, to me a kariya gare mu? Addu'o'in nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar na neman tsari, sannan ka tai duk inda bindiga ta kai, kai ƙoƙari ka zama bindiga ka aje. Duk wani shedani da ke ƙoƙarin shedana, to yana son yayi shedana ne ya gudu. Mai yi don Allah ɗaya ke shirye ya mutu. In sun ka san kana da bindiga ba su ko taso ma, sai dai in ka yi kwana. Ko sojojin da gani ai kwantun bauna ake yi musu, ko a hadade su da yake akwai 'yan rahoto cikin su, in sun yi bacci sai su zo su yi kawo. Amma duk wanda a tsaye da bindiga wani bai taso mai, balle soja da adda tare ne. Don haka kamata ya kowane gari a tanadi bindigogi, tanadi bindigogi a fuskance su. Lokaci ma ya yi kusa da ya kamata mu ɗunguma mu shiga cikin dajin, a yi faya fo faya, kowace ta a yi ta. Ya jama'a, da mu zanna haka cikin wannan tsoro babu ga kaskanci. Yanzu ku diba hanyar Abuja fa, wadda kasa ana dafa fari haka annan suna dafa mutane suna cikin daji da su. Kana ƙato da tsuwayi, wani ƙato irin kai ya kama kai cikin daji, da wani dalili, da wani dalili. Tsoro kuma ya shiga cikin mutane, mutane sun saki Allah, tsoro ya kama su. Cikin kasuwa da an yi kuwa sai kaga an yi di wadda kasa an kori shanu. Jama'a, da Bello Turji da duk wani da Turji da wanda ba Turji ba, rayuwa nawa gare su? Guda gare su, guda gare mu. Don haka kamata ya mu tsaya a yini guda, a yini guda a ɗaya a kecire ni tsakaninmu da su. Amma ya yi yawan ga samame a zo samame, kowa ya tanadi bindiga ya ajiye gida nai. Suna hitowa a yi kiran sallah, hayya alal jihadi da daddare. A buɗe masallaci a kiran sallah da lasfika, kowa da kaji kiran sallah tsakiyar dare ka san suna, kowa ya ɗauko bindiga a kore. Ka gani duk garin da sun kan suna bindigogi ai ba su zuwa. To don me da ba su zuwa? Ha? Don me da ba su zuwa? Don haka bai kamata sai ka ga mutum ya ɗauko miliyoyi ya kawo gida, an taho an kamshi miliyoyin, an kwana da mata ta, an yi mai wulakanci. Ha! Ɗebi wani abu ka tai su gwamnati ta ba su bindigogin.
Ba saye sun kai ba? To ku tai inda suka sawa kuma ku sawo. Yanzu magana ba a ji bindiga ba ta taso ba. Ba a ji bindiga to wa kariyan mu? Kowa ya ce ya samu bindiga. Kowa, duk wani ɗan Najeriya ce da ka samu kuɗi ta ka samu bindiga. Kun bindiga ko da halba ruga ce. Ko da halba ruga ce. Kaji, wanda bai iya sayan bindiga a samu danko, bindo da kibiya. Duk wanda ka halba mai kibiya, ka halba ma danko, ka san 'yan Shi'a rodo rodo suka yankewa. Suna halbe jami'an tsaro in faɗa ya tayi tsakaninsu. To duk ɗan ta'addar da ya taho kan daɗe jan danko ka halba mai shi ga ijiya, ai shi kenan an gama da shi. Don haka makami baya da ƙarami ya kuja, ba abin da suke so illa zo su iskan ma mutane kamar mata. Babu komi gidanka. Kaji. Mutuwa ba mai mutuwa sai lokacin sa ya, kuma in lokacin ka yayi ko da ko ka yi yaƙi ko ka yaƙi sai ka mutu. Amma dai a shiga gidanka a fita lafiya wannan bai dace ba ko alama. Duk wanda ya shiga gidanka ya san ya shiga gidan namiji. Kaji, ai kare jini biri jini, gaba gare ka wani ya kwana da matarka gara ka mutu. Ni wallahi gara in mutu. Eh? Madalla. Ka ja da kaji su ka jawo galan ɗin fetur suna shigowa ka watsa maka ka watsa musu a kunna wuta. Ya kamata ku cire tsoro, tsoron da kuka nuna musu shi yasa sun ka raire na ku. Ana zuwa ana kama mutane kamar ana dawo fara, ana yi cikin daji da su. Da wani dalili? Tunda ba bisa she muke ba, ana kora mu cikin daji. A ce ko ina ba mu zuwa. Duk suna iya halbe mutane da an Najeriya. To a fito gaba ɗaya a yi agga a tunkare su. Tunda gwamnati dai kowa ya san yanzu gwamnati ba da gaske take yi ba. To dole mu da kai da gaske mu ta tsaye mu kare rayukanmu. To Allah ka shiryar da mu. Allah ka yi mana maganin waɗannan da na fitine mu. Allah ka ga yadda sun ka fitini bayan ka, Allah ka fitine su. Ka ga yadda sun ka fitini bayan ka, Allah ka fitine su. Yadda ba su bari al'umman musulmi sun ka zanna lafiya ba, su ma Allah ka izo musu nasu tashin hankali. Kakka bari su zauna lafiya ya Allah. Cikin dazuzzukan nan Allah ka iza musu bala'o'i cikin dazuzzukan nan. Ka fi mu sanin hanyoyin da za ka tadda musu da bala, Allah ka tadda musu da bala'o'i. Allah ka kashe mana su gaba ɗai. Allah ka haddasa rikici tsakaninsu da juna su yi ta kashin juna. Allah ka mai da yaƙin su tsakaninsu da juna. Duk jami'in tsaro da aka haɗa baki da shi suna wannan ta'addanci, Allah ka haɗa da shi ka kashe shi ya Allah. Duk sarkin gargajiyar da adda hannu, Allah shi ma ka kashe shi. Duk wani malamin addinin da adda hannu, Allah ka kashe shi. Ɗan siyasar da ya kamata ya ɗau mataki ya ƙi ɗaukar mataki, Allah ka kashe shi. Ka kawo mana masu ɗaukar mataki. Waɗanda ba da gaske suke ba, Allah ka jaye mana su, ka kawo mana masu yi da gaske. Allah ka yi mana maganin waɗannan 'yan ta'addar. Mu sun ka gagara, kai ba su gagare ka ba Allah, Allah ka yi mana maganin su. To sai ya ce rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisin wa Abu Ya'la da Imamu Abu Ya'la ko? Wali kullum minhuma isnadun jayyidun, kowannen su da Ahmad da Abu Ya'la yana da isnadi mai kyau, muhtajjin bi, wanda ake hujja da shi. Albani ya ce sai ka ce isnadin daban-daban, ya ce da Abu Ya'la da Ahmad duk isnadi guda gare su. Wannan hadisi hadisi ne hasanun. Wa qarrawahu Malikun fil Muwadda, Imamu Malik ma ya ruwaito wannan hadisin cikin littafin sa Muwadda, an Yahya ibn Sa'id mursala, daga Yahya dan Sa'id ya zo da shi mursal. Wa rawahu an-Nasa'i, Imamu an-Nasa'i ma ya rawaito shi min hadith ibn Mas'ud binahwi, daga hadisin dan Mas'ud ya zo da kwatancin sa. Shi ma wannan na dan Mas'udu hadisi ne hasanun ligairihi. Kaga hadisin mu ya tabbata ko? Don haka jama'a ayi ƙoƙari a haddace wannan addu'ar a rinka karanta. Duk abin da ya taddama da hankali karanta ta. Shikenan Allah zai baka aminci daga gare ta. Abinda na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda ni kuskure Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah kai ke amintar da bayanka, Allah ka amintar da mu. Allah ka tsare mu daga duk abin da muke tsoro. Duk masu nufin mu da sharri, mutane ne ko aljannu, Allah kai muna maganin su. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka gyara mana shugabanninmu. Ka sa musu tsoron ka, don yawan shugabannin Najeriya babu tsoron Allah tare da su. To Allah ka karkata zukatansu, ka sa musu tsoronka. Ka sa musu tausan talakawa, yawan shugabannin Najeriya ba ruwansu da talakawa.
Ashe munafukai ne, munafuci ne da suka kuka can da wuri suna nema suna cewa an cuci talaka. Ashe wai duk cutar da an kawa talaka suna cewa jiki magayi. Ashe suna ne an zaɓe su jikinmu zai gaya mana. To Allah ka shirye shi su, in baka yi nuhin shirye da su ba Allah ka jaye mana su, ka kawo mana masu tausan mu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.